Duk da cewar ya bayyana ƙarara aikata fyaɗe laifi ne mai girman gaske, hakan yasa ake ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan wannan matsala, musamman ta hanyar tanadan hukunce-hukunce masu tsauri ga duk wanda aka kama da aikatawa. Hakan bai hana wasu yin kunnen uwar shegu ba, kamar yadda wannan matashi mai suna Adamu Ahmad da yi wata 'yar shekara 6 fyaɗen.
Me sunanka?
Adam Ahmad.
Eh?
Adam Ahmad.
Shekaran ka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Darazo.
A Darazo wani anguwa?
Bakuriyo.
Me kai ya kawo ka nan hukumar 'yan sanda cikin CID?
Fyaɗe muka yi, fyaɗe.
Fyaɗe? Kai da kuka yi fyaɗen?
Ni ɗana ne.
Ma waye kai fyaɗe?
A wata yarinya.
Shekaran ta nawa?
6.
Me kai ka yi mata fyaɗe ma wannan yarinya mai kamar shekara 6?
Wallahi tsautsayi ne.
Kamar yaya tsautsayi?
Wallahi tsautsayi ne ya sa ni.
Yara nawa ka taɓa yi wa fyaɗe?
Wallahi ita ɗaya ne, kuma ita ma in Allah da ita ne na farko kuma shi ne na ƙarshe.
To amma ka san cewar yin fyaɗe ma mace laifi ne?
Eh.
Eh?
Eh.
To me yasa tunda ka san laifi ne, me yasa baka baraka ka je ka yi mata wannan abu?
Wallahi tsautsayi ne ya sa ni na yi.
Amma kana ji abin da gwamnati ke faɗa, tana ta sawa ana faɗa cewar duk wanda ya yi laifi irin na fyaɗe akwai mataki da tsaurara ta ajiye domin irin wayannan mutane kalan ku. Kana ji ana faɗa a gidan rediyo ko baka ji?
Wallahi ba na ji.
To amma ka san dai cewar laifi ne yin fyaɗe?
Eh.
Kuma ka je ka aikata? To yanzu me kake so gwamnati ta yi maka?
Ina so ya sassauta mu akan hukuncin da za a yanke mu, kuma in Allah da shi ne na farko shi ne na ƙarshe, da kuma ba dan ƙara ba.
To me za ka ce wa mutane masu hali irin naka da kuma waɗanda suke shirin aikata laifi irin naka, gashi ka shiga hannun 'yan sanda?
Ba abun ba mai kyau ba ne, su daina kar kowa.
Abdullahi Bashir Ato. To, ga ka a hannun 'yan sanda, me ya faru?
Wata rana mun je da ni da Ibrahim da Abba da Awal da Jamilu da Faruk. Mun ɗauko mota a Tudun Matawalle mun kai ta Kano.
Wace iri ce mota?
Mercedes TC 230.
Na'am.
Mun kai masu Khalifa sun sayar da ita.
Nawa aka sayar?
An sayar da ita 350,000.
To, sai kuma wanne?
Sai C240 gashi nan wuraren.
Wannan motar?
Eh.
Ita kuma a ina kuka ɗauka?
A Kwaɗo.
Aha. Ita ma ina kuka kai?
Mun kai still mun sake kai masu Khalifa.
Su Khalifa.
Eh.
Da waye da waye aka yi harkar?
Da Khalifa da wasu abokan shi da ke.
A'a, satar.
Da ni da Ibrahim da Umar da Faruk da Jamilu.
Kuka saci motar?
Eh. Da 270,000.
Nawa ita kuma aka sayar? Kun raba, kowa ya samu kasansa.
Eh.
To sai kuma me aka yi?
Sai bayan mun dawo ne da safe da muka dawo aka kama.
Akwai kuma Vibe da ake nema, ita kuma fa?
Ita wannan banda ne aka ɗauke ta.
Da waye da waye?
Su Ma'azzam.
Su Ma'azzam ne? To waɗannan kayan bargo da waye?
Wani gida ne, gidan wata amarya aka dira aka ɗauko su.
Da waye da waye su?
Ranar da aka ɗauko wannan motar.
Motar? Ko kuka je kuka ɗauka? Har da wannan laptop ɗin?
Eh, cikin motar nan take.
To Mu'azzam, tashi kai mana bayani. Kai zauna. Atom. Ya sunanka?
Sunana Ibrahim.
Ibrahim?
Ma'azzam.
Shekara ka nawa?
21.
A wace unguwa kake?
Kwabran Ɗorawa.
Kwabran Ɗorawa. To me ya faru?
Wata rana ne wani Aminu, wanda yanzu haka ba a kama shi ba, yana zuwa gun anguwanmu gun wani Abubakar, yake faɗi min cewa wani ya mai magana in an sa ya samo mai mota kowane kala ne zai siya. Sai Aminu ya gaya min, to akwai wani gida wanda muke zama muna hira haka. To.
Muna zaune a gidan, sai da ni da abokaina, sai nake ce musu, to ni dai kun ga tsakani ga Allah kwana biyu kasuwa na ba ciniki. Akwai wani amini wanda ya min magana, ya ce ko wani ya mai magana a Kaduna ya samo mai mota kowane kala ne zai siya.
Mu je dai, mu je ba mu labari, ya aka kuka ɗau mota da kuma kai da waye kuka ɗau?
Da ni da Umar.
A ina kuka ɗau mota?
Sabon titin.
Wace iri ce?
Bayib ne red.
To ita kuma waccan da take kan hanya su waye suka ɗau?
Ban da masaniya a kanta. Waɗannan atom dai shi ya san yadda suka yi da su.
Sai 230. Da kai da waye da waye kuka ɗau?
Da ni da Umar. Sai
Nawa kuka siyar?
To, ₦800,000.
Aka sayar da ita a ina?
A Kano.
Waye ya siya?
Khalifa ya yi contact da wanda ya siya.
Wanda ya siya? To an raba. Nawa aka ba?
₦70,000.
Su ma dai haka aka ba su?
Eh, su kuma waɗanda suka yi harkan sayar da motan suka ce mana tunda mutumin akwai 200,000 da zai ciko, idan ya ciko sauran kuɗin za su iya depositing ɗin.
To, shikenan, thank you. So you can go ahead. Yana office ina. Eh, nawa ne idan Take care.
Mu je a mana mu tafi.
But if you say the crime rate,
How was 2020 generally in terms of criminal activities? Then what should be expect in 2021 from the police control? That's all. It's not something long. It's just for a
If you want to assess crime rates, wait, when you say rates, I have to compare what happened in 2019 with what happened in 2020. And from there, I can be able to come with a very good judgment that the crime rate is either low or is high, which I don't have. Do you got the message? Uh-huh. I don't have right now.
It's a review.
It's not good for me to say something that when my masters call me, I did not get. Ya Allah.
Malam, zo kai photocopy din.
Kawo, ai ba mu gama ba, kawo kwamfutar.
Okay, to.
Ba a gama ba. Ai ka ga ina ciki na fara. Eh, na goge.
Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV, danna subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.